Ginshiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraron mu, muna biye dai ga a cikin wannan shiri mai albarka, ma'ana gida wanda yake cike da sa'ada. Ɗazu mun tsaya akan wani tsokaci, muna tsokaci akan abubuwan da ya kamata a gabatarwa da ita yarinya da kuma shi karan kansa ango lokacin da ya kasance an gama biki za a kai su gida. Kamar yadda ɗazu muka yi matashiya a kai, akwai abubuwa da ya kamata a yi musu na jan hankali da sauransu. A yanzu alhamdulillahi wasu iyayen zaka gani suna ƙoƙari idan aka yi wannan za a kai yarinya, za a ɗauke ta a kakkai ta guraren 'yan uwanta, innoninta ne da kawunanta da makamantansu, su ɗan ja hankalinta su gaya mata abubuwan da ya kamata. To amma me yawancin irin wannan abubuwan zaka gani wani abun faɗa ne kawai za a yi mata akan cewar namiji sai dai haƙuri. Wannan in waɗanda ma aka samu suka yi wannan kenan, za a nuna mata gaba ɗaya rayuwar auren rayuwar haƙuri ce, ma'ana rayuwar haƙuri ce. Yes, haka ne. Amma mai abin da yake faruwa shine mai tun a lokacin nan kun nuna yarinyar nan cewar kusan gabaki ɗaya babu wani ɓangare na jin daɗi a ita rayuwar auren. An nuna mata kawai kamar ana ta gaya mata ai sai dai haƙuri, sai dai haƙuri, sai dai ki haƙuri fa kaza da kaza. It means gabaki ɗaya kamar kuna ganuwa mata cewar akwai wani su damuwa za ta je ta shiga wanda sai dai kawai haƙuri, ta ta haƙuri, duk abin da ta samu kanta na rashin jin daɗi sai dai ta ta haƙuri da sauransu. Ba lallai ba ne ba ku gaya mata cewar wannan rayuwar ga yanayinta, ga ɗabi'arta, rayuwa ce da take cike da jin daɗi da annashuwa da faranta rai da samun nutsuwa ta zuciya, domin shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin manya-manyan manufofi na harkar aure shine a samu nutsuwa ta zuci. Amma me za ga yawanci iyaye suka tashi wa 'yarsu faɗa ko aka kai ta a mata jawabi da ya kamata a yi wa da sauransu, za ga babu wannan bayanin gabaki ɗayansa, sai dai a ta nuna mata ta yi haƙuri da sauransu. Yes, haka ne, rayuwar aure rayuwa ce dole ki yi haƙuri, saboda dama me kin zo kin ɗauko mutumin da kwata-kwata baki saba da shi ba, kwata-kwata zai yi wa haɗuwar ku ba ku fi 'yan watanni ba ko shekara ɗaya ko shekara biyu, amma me yau gashi an zo za ki zo ki zauna da shi har abada. Dole dama sai kun yi haƙuri, domin za ku ga abubuwa da yawa sun sha bamban tsakaninki da shi. To amma kuma me kada ya kasance shine kaɗai abin da za a gaya wa yarinyar nan, shine kaɗai abin da za a ja hankalinta akai. Akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a nuna mata, a gaya mata, a nuna, a kwaɗaitar da ita cewar rayuwar nan rayuwa ce wanda za ki je yanzu ki gina gidanki, ki ma yanzu kin zama mai cin gashin kanki, za ki hayayyafa ki ƴaƴa, ki samu ni'ima da annashuwar rayuwa, ki samu kwanciyar hankali da jin daɗi a rayuwa. Duk da cewar kuma me jin daɗin nan da makamantar irin wannan abubuwan da tun da yanzu za ki zo ki fita daga wannan yanayin da sauransu, dole sai kin ga ɗan canje-canje da baki saba ganin su ba. To a irin wannan ya kamata ki yi haƙuri, ki haƙuri da shi duk wani canje-canje da zaki gani daga gurin mijinki, saboda me baki saba dama da shi ba. A hankali a hankali, ko menene baka saba da shi ba, baka saba mu'amala da shi ba, yau da yau da gobe sai ka yi haƙuri akan yadda zaka same shi, sannan kuma daga baya har zaka zo ka saba, ka ji cewar rayuwar ta maka daidai da shi. Shi sa zaka gani rayuwar magabata dole za ta baka sha'awa, dole zaka so ta, domin me rayuwa ce da suka gina ta akan tsari. Yanzu mu ɗauki Ummu Iyas, wata ce daga cikin magabata na ƙwarai, mace ce. Lokacin da aka zo za ta aurar da yarta, bayan duk an gama aure an gama da sauransu, ranar da za a kai yarinyar nan me ta gaya mata? Kiranta ta zaunar da ita, kiranta ta yi. Dama kuma haka ya kamata alaƙar ƴaƴaye ta zama tsakaninsu da iyayensu. Ba kawai alaƙa ce ya kasance kawai ta harkar ɗan sanda ba, kawai a ba da doka da oda, ke wance kaza, ba wani a maganar alaƙa ka ga wai alaƙa ta yi kyau tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Ɗaiɗai ne ake samun irin wannan. Kullum yan nan ana nuna mata ƙasa take, kullum ɗan nan ana nuna masa a ƙasa yake, bai isa komai ba. Kullum ana nuna maka cewar ba ka kai da wani abu da zaka iya yi, ba ka da kataɓus a matsayinka na yaro. Ke yarinya duk balagarki, duk girmanki, duk shekarunki, iyayenki suna nuna miki cewar ke biki isa ba, yarinya ce ki. Yes, haka ne, yarinya ce ki. Akwai ladabi Wanda addinin Musulunci ya tanada tsakanin iyaye da 'ya'ya dole ne a yi. Bal saba musu haramun ne. Saba wa iyaye da ƙin bin dokarsu da rashin girmama su da makamantansu abu ne kai tsaye da yake kai mutum, yake kai 'ya'ya zuwa ga halaka, zuwa ga wuta. Amma kuma me, duk da haka wannan ba zai hana cewar ka bawa ɗanka dama ta ya zauna ya tattauna da kai ba. Wannan ba zai hana ki ba 'yarki dama ta zauna ta tattauna da ke ba akan wasu matsaloli na rayuwa, wadda za ku zauna ku warware wasu matsaloli tun kafin ma ta girma, ma'ana tun kafin ta yi aure ta bar gidan misali. Ya kamata ya kasance a samu wannan tattaunawar tsakaninki da yarki. Ku ringa yarki ta ringa jin cewar ke ɗin nan kamar ƙawarta ce a matsayinki na babarta. To a lokacin ne me zaki san me take ciki, me take so, menene bata so, menene ɗabi'arta da yanayinta gabaki ɗaya, ta yarda zaki samu damar da lokacin da za ta barki za ta tafi gidan mijinta, zaki bata cikakkun shawarar da ya dace da irin ɗabi'unta da irin abubuwan da take kai, domin me ta guji bayan ta fita daga gidanku ta tafi ta yi aure ta dawo muku ba da jimawa ba. Amma wannan baiwar Allah, tunda dama ga irin yanayin ɗabi'ar da ta gina tarbiyyarta tsakaninta da 'ya'yanta, kiranta 'yar ta suka zauna, ba wani magana kunya ko wani ɓoye-ɓoye a ciki. Ta fara jan hankalinta cewar ya ke 'yata, ki sani cewar yanzu za ki fita, yanzu ya kamata ki sani nasiha ko jan hankali da ana barinta saboda cikakkiyar tarbiyyar da mutum ya samu a baya, da ba na buƙatar in zaunar da ke in miki jan hankali kwata-kwata. Kin ga me take nuna mata kenan? Cewar a wannan abin za mu fahimci magana ta ɗin nan cewar me ta mata tarbiyya, ta kyautata tarbiyyarta, ta yadda ma tana ganin ko da wannan yarinya za ta sake ta ta tafi gidan miji a wannan yanayin ba tare da ta ja hankalinta ta ɗan gaya mata abubuwan da ya dace ba, ba ta da matsala ga baki ɗaya. To amma me, mu yanzu a iyaye mu tsaya mu kalli wannan. Mu yanzu za mu iya buga ƙirji mu yi gadara da wannan abun ga 'ya'yayenmu? Dan Allah za mu iya irin wannan abun? Shin mun tsaya mun ba yaran nan tarbiyyar da ta dace ta kowane ɓangare? Tarbiyya ta ɓangaren yadda za su yi rayuwar zamantakewa, ba wannan ba, tun kafin wannan tarbiyyar alaƙa tsakaninsu da Ubangiji, ta ɓangaren harkar imani, ta ɓangaren harkokin da duk zai tsare musu mutuncinsu da addininsu. Mun yi wannan? Yanayin halayya ta gari mun koya musu? Yanayin zamantakewa mun koya musu? Su yi karan kansa kula da jikinsu da makamantan irin wani abubuwan tarbiyya ce, fanni ne mai zaman kansa, mun koya musu yadda za su samu lafiya, su samu jin sanyi a zuciyarsu, su ringa jin cewar ba sa cikin takura da damuwa da zaka ga yawancin samari da 'yan mata suke fadawa ciki. Mun gaya musu me ya kamata su yi a wannan yanayi? Shi yasa zaka ga 'ya'yanmu yanzu suka koma suke ta shaye-shaye, suke koma suke shaye-shayen wiwi, a sha abubuwan kayan maye, sha maganin tari, in bai samu ba ya je sha kwata ko ta shaƙi kwata ko makamantan irin waɗannan abubuwan. Saboda me? Akwai wani yanki, akwai wani abun da suke tsananin buƙata a rayuwarsu wanda me zai taimake su, amma ba mu yi musu ba a matsayinmu na iyaye. Kuma wannan abun baya buƙatar sai ka sa kuɗin ka ma. Kai da shi ne, ko ke da ita ne ku zauna, ko kai da ita yakka ku zauna ku tattauna. Kadai wannan hira wallahi wani zubin sai ya tafi maka da matsalolin da baka tsammanin su zai warke, ɗanka zai samu waraka daga cikinsu. Matsaloli birjik wanda ba ki taɓa tsammani ba zai yaye tsakaninki da yarki. Yarki ta ringa jin cewar ita ma tana da gata. Yarki ta ringa jin cewar mutum ce. Yarki ta ringa jin tana da ɗaukaka, tana kina santa, kana santa a matsayinka na uba. Ko ɗanka ya ringa jin cewar kana son shi, kana ƙaunar shi. Amma me za mu ga tarbiyyar mu kwata-kwata ba irin wannan bace ba. Tarbiyya kawai tsakaninka da ya shafi ɗa da sauransu, ka tura shi makaranta, ba ruwanka da yayi karatun bai yi karatun ba, me yake ciki baka sani ba. Ka tura yarka makaranta shikenan, tana karatun ba ta yi, da wani kawaye take zaune, me suke yi, me suke halayyar banza suke, me suke, me sauran, babu ruwanka. Kai dai kullum safa za ta yi wanka ta fita makaranta, ko kai wanka, shi yayi wanka ya tafi makaranta, ko a kai shi ƙarshen tam ya ƙare ko waye da sauransu, a kawo a biya kuɗin tam, a sai littattafai da makamantansu. Kana ga wannan ita ce tarbiyya. Ya da gida ya ci abinci, ka sai masa kaya ko ka sai mata kaya ta ci abinci, kana ga shikenan kawai ka gama yin naka. Wallahi ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba kwata kwata. Ɗanka binsa za ka yi sau da ƙafa lokacin da ya girma ya balaga ya zama mutum. Yarki lokacin ta zama girma ta balaga ta zama mutum cikakkiya, ya kamata ku sani a wannan yanayin fa da zarar mutum ya balaga shekara 17 ne in ya danganta da mata, wasu 16 ko 17 ko 18, namiji 17, 18, 19, daga zarar dai an ce mutum yau ya balaga, to wallahi a gurin Allah subhanahu wata'ala da shi mutum ɗan shekara 80 daidai suke a gurin Allah. Shi da ɗan shekara 80 a gurin Allah daidai suke. Allah subhanahu wata'ala tun daga ranar za a fara ya sai tsara, ma'ana ya sanya mala'iku za su zauna suna tare da shi, duk abin da ya yi na alkhairi da sharri suna rubutawa. Ba shi da bambanci yana ɗan shekara 18 ɗin nan ko 16 ko 17, matuƙar ya dai balaga to alƙalami ya fara gudana a kansa daga nan gurin har ya bar duniya. Shi da ɗan shekara 80 a duniya ɗaya suke a gurin Allah. To don me mutum a lokacin nan ya zama mutum a gurin Allah, amma mu a gurin al'ummarmu, a gurin iyaye bai zama mutum ba har a lokacin? Mutum ya zama mutum a gurin Allah, ba wani bambanci tsakaninka da mutum ɗan shekara 80, amma me bai zama mutum kai a gurinka ba a matsayinka na uba, ko ke a matsayinki na uwa ‘yarki bata zama mutum ba, ko ku uwa da uban a gurinku ɗanku da ‘yarku ba su zama mutane ba har a lokacin. Duk abin da suka yi yarinta ce. Shi sa zaka gani yaran mutum ya girma amma tunaninsa tunani ne yake da su na yara ƙanana, saboda bai ba a bashi damar da zai haɓaka wannan tunanin nasa ya yi abubuwan da za su ciyar da wannan tunanin nasa gaba ba, ya zama yana da tunanin manya. Kaga yaro bai fi shekara 18 20 ba, amma zai maka wani abun da ƙarshe kamata ya a ce wanda zai yi wannan abun ɗan shekara 40 ne. Ba mu da wannan abubuwan. Al'ummomi da yawa sun zarta mu, sun kere mu a wannan abubuwan. Saboda me? Sukan ba wa 'ya'yansu dama na me su gudanar da abubuwansu a iya abin da ya dace. Suna kallon su, suna bibiyar su, in suka yi wani abu na kuskure su gyara musu, na daidai su tabbatar da su, su ƙara sa musu albarka a kai. Don haka rayuwar mu shi sa za ka ganta cike take da matsaloli gaskiya. Saboda me? Wasu abubuwa ne wanda suka wannan. To kamata ya kasance ɗanka dama da ‘yarka sun zama abokan hirarku, ku zauna da su ku yi hira. Matsalolin gida sun taso da makamantansu, ku zauna ku warware tare da su. Ka kirawo shi, wane eh yanzu kaga kai babba ne, duk kankantarsa lokacin yana fara balagan nan ko ya doshe ta, ka nuna masa babba ne, da haka kai yanzu bani da abokin shawarar da ya fi ka. Lokacin da gaya masa haka to fa shikenan, kai tsaye ka ɗauko hanyar da ɗanka zai shiryu zai gyaru, domin me yana ganin kansa yanzu babban mutum ne shi ma. To don haka kaga yanzu ga matsala kaza ta faru a gidan nan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko ƙanin ka wane ko ƙanwar ka wance ko kaza kaza ya taso, me ya kamata mu shawara da kai? Domin ni a yanzu a matsayina na wannan ba ni da wanda ya fi ka muhimmanci da zauna mai shawara. A lokacin nan wallahi za ka yi mamaki, za ka yi mamakin yadda zai canza ga baki ɗayansa, za ka yi mamakin yadda zai zama wani iri ga baki ɗaya. To lokacin nan kaga a to lokacin nan ka fara bashi wani aiki ne, ya zauna ya fara tunani na yadda zai ringa warware matsaloli a rayuwarsa. Zai kuma ringa jin cewar eh kai da shi ɗin nan kun zama wasu abokai. To a lokacin fa babu wani abu yanayi da zai shiga da zai iya ɓoye maka, babu wata wahala da zai shiga da ba za ka sani ba, babu yanayin damuwar da za ka shiga da zai shiga da baka sani ba. Ta yadda ƙarshe inda ba hakan kake masa ba, yana shiga damuwar nan da sauransu, ya haɗu da abokai sai dai su je su ja shi su nuna masa hanyar shaye-shaye kawai, zo ka mu je kawai ka sha abu kaza ka manta komai kawai shikenan. Haka daga nan shikenan ya zama wannan, su je su lalata masa tunaninsa da hankalinsa, su fitar da shi daga ɗabi'arsa ta mutum ingantacce ya koma mahaukaci. Haka ita ma yarinya, za ka iya a matsayinka na uba in ‘yarka babba ce ka kirawo ta ku zauna, ko lokacin ta fara tasawa, ko ita ka kira ta da ita da mijin da namijin ku zauna gabaki ɗaya, ‘ya'yanka ne, wance da wane yanzu ina gani ba ni da wasu abokan shawara da suka fi ku, me ya kamata mi, ga matsala kaza ta samu ta faru a gida da sauransu. Za ka yi mamakin abin da za su gaya maka, za kuma ka yi mamakin yadda za su ringa jinka a jiki. Haka ita ma uwar ta ɗauki wannan tsarin shi, ita ma abu ya taso to shikenan ya kira ina wane ya zo, ina wance ya zo, ku zo mu zauna, ku waɗannan ku ne ‘ya'yana, ba ni da wata ƙawar ko wata macen da zan tashi yanzu in ji in shawara fiye da ku, ga matsala kaza ta samu ta faru, me ya kamata mu yi? Za ki mamaki a matsayinki na uwa yadda za su tsaya su saurare ki, su ji daɗi, kuma su mamakin yaya ma aka yi tukunna kika mai da su mutane haka.
Saboda za ka gani a al'ummar mu ba a saba irin waɗannan abubuwan ba. To waɗannan wasu abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci wanda su ne suke sa rayuwa ta samu wani zaƙi, ya kasance iyaye da 'ya'yaye sun zama mai yadda ka san abokai. Wallahi akwai waɗanda za ka gani sun zama zakaran gwajin dafi a wannan yanayi. In ka ga mu'amalarsu da 'ya'yansu, wallahi sai kai mamaki da girmamawa. Wannan kuma ba zai hana ɗan da 'yar su girmama ku ba. Dan duk abin da ake ji kenan, in ka saka wa yaro fuska wai zai rena ka koya da sauransu. Ai reni kai ne kake jawo wa kanka da kanka reni. Ai wannan cin kunun da za ka yi da irin kawai sai dai ka daka masa tsawa, sai dai ka harare shi, sai dai ka zage shi, ai ba kima yake karawa ba, kimar shirme ce. Domin a gaban ka ne kawai zai zo ya rankwafa maka, ya nuna maka yana maka ladabi da biyayya, amma a bayan idan ka wallahi aikin banza ne, zagin ka zai. Menene amfanin ta to irin wannan? Ba shi da amfani. Amma ka cusa wa yaranka da yarka ƙaunar ku da wannan ta yadda a kowane yanayi suke suna ƙaunar ku nan, suna girmama ku, suna son ku, ba kawai a gaban idon ku ba. Wannan ita ce cikakkiyar tarbiyya. Wannan shine abin da ake buƙata. Wannan shine mai yanayin da zaka ji idan 'ya'ya suka samu kansu a cikinsa, zaka gidanka ya zama gida ya zauna lafiya, baka da matsala, baka da hayaniya a gidan nan, kullum kana cikin annashuwa da jin daɗi. Amma kauce waɗannan abubuwan shine zaka ga da yawa daga gidaje suke samun rushewa da sauransu. To wannan 'yar tana gadara da irin tarbiyya, wannan uwar tana gadara da irin tarbiyyar da ta yi wa 'yarta. Take cewa ba dan da a ce nasiha ita ko jan hankali baya yawa ba, kuma da a ce dan saboda tarbiyyar da kika samu ne, wallahi baya buƙatar in zaunar da ke yanzu in ja hankalinki akan rayuwar aure da zaki shiga. Ce to amma me ita rayuwa ko yaushe akwai matakai ne kala kala. Yanzu kin fita, da can muna rayuwa ne da ni da ke da mahaifinki, amma me yanzu me kin fita daga wannan rayuwar, kin shiga wata sabuwar rayuwa. Kin shiga wata sabuwar rayuwa wanda yana da buƙatar ita ma karan kanta wannan rayuwar akwai wasu abubuwa na ƙwarewa da ya kamata a ce kin ƙware a su. Ta ci gaba da gaya mata cewar yanzu kin tashi daga wani ɗan ƙaramin iyali da kika saba rayuwa da a cikinsu. Da idan kina rayuwa a wani matsatsan ma'ana yanayi, ni da ke da yayyanki misali ko ƙanne ko makamantansu, to yanzu zaki fita, zaki je ki haɗu da wani mutumin da kwata-kwata baki saba da shi ba, kwata-kwata baki san shi ba, baki san ɗabi'unsa ba, baki san ya yake ba. Amma Allah subhanahu ta'ala ya haɗa ku sanadiyar aure. Allah subhanahu ta'ala ya haɗa ku sanadiyar rayuwar aure. To don haka akwai abubuwan da ya kamata ki lura da su game da shi, wanda shi ne zai jawo rayuwarku ta aure ta yi daɗi, ta yi nagarta, ta ɗore. Shi ne ta gaya mata abin da na farko da ta fara gaya mata shi ne me ya kamata ki kasance mace ce ke mai wadatar zuci. Abu na farko kenan ta fara gaya mata, alƙana'a. Ki zamo mace ce ke mai wadatar zuci. Wadatar zuci duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bawa ita, namiji da mace, ya huta a rayuwarsa. Shi sa zaka ga ma ake Laraba suke cewa alqana'atu kanzun la yafna. Wadatar zuci in Allah subhanahu wata'ala ya baka ita, to ka kasance kamar wata taska ce ta alkhairi wanda ba za ta taba karewa ba a rayuwarka. Abun kuma zai ƙara kyau, ya ƙara kyautata lokacin da ya kasance mace ce take da wannan siffar. Duk lokacin da ya kasance matarka tana da wadatar zuci, to za ka samu hutu a rayuwarka. Ita kanta za ta samu hutu. Idanta baya kan me wasu suke da shi, idanta baya kan me ƙawarta take da shi, idanta kullum yana kan abin da ya zo mata hannu ne na abin da Allah subhanahu ta'ala ya hore wa mijinta. To duk macen da ya kasance tana da irin wannan ɗabi'ar, to wallahi za ta zauna lafiya a gidan mijinta. Amma duk lokacin da ya kasance mace ba irin wannan bace ba, kullum idanta yana waje ne, ba ta kallon abin da yake Allah subhanahu ta'ala ya hore mata, ba ta kallon me mijinta yake da shi, ba ta kallon me mijinta yake wannan, ya kasance kullum ita ba a wannan ba ne ba. Tunaninta me suwana suke da shi, me suwanci suke da shi, ƙawata tana da kaza, ƙawata kaza, ƙawata kaza, ta yi kaza, ni ma dole na yi, da makamantan irin waɗannan abubuwan. To za ki gani ba yadda za a iya zaman lafiya da mijinta. Kullum tana cikin rigingimu da fitintunu, sai ya sai mata kaza, sai ya mata kaza, sai ya mata kaza.
Wanda ƙarshe za a kai matakin da zai gaji da wannan rayuwar ya sallame ta. Shi sa na farko abin da ta fara gaya mata shine mai kasance kina da ƙana'a, kina da wadatar zuci. Duk ƙanƙantar abin da mijinki ya ka miki, ki gode wa Allah akan wannan arziki da ya ka miki, kuma shi ma ki gode masa akan ƙoƙarin da ya na nemo wannan abin. Ki haƙura da shi, abin da ke hannunki ki ɗan ruruta shi, ki abin da zaki na harkokin tafiyar da harkokin gida. Abu na biyu da ta gaya mata shine me? Lalle lalle ne duk yadda za a yi ya kasance ki ji in ya ce kaza ki bi, in ya ce miki ki bari ki bari. Ma'ana a sam'u wa ta'a, ki ji kuma ki masa biyayya, ba ki ji ki buris ba ki ji ba. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. Kaga daga nan gurin zaka fahimci cewar wannan irin kenan nasiha ya kamata mu ringa yi wa 'ya'yanmu lokacin da za mu kai su gidan miji. Waɗanne irin nasiha ya kamata su maza iyayensu su ringa yi musu kafin su kai su gidajensu da za su je su haɗu da matansu. Yanzu idan muka gama jin waɗannan nasiha da ta yi mata gabaki ɗaya, sai mu zauna mu karatun ta nutsu. Shin irin wannan nasihohin muke wa 'ya'yanmu idan za su yi aure? Menene dalilin da ya sa za ka ga cewar gidaje a da can suke zaman lafiya, ba saki baya yawa, ba sa rushewa? Mu kuma a yanzu za ka ga yadda ake rurumar aure, musamman in Ramadan ya kusa, azumi ya zo dab ɗin nan, kusan a ranar ɗaya sai ka je a yi ɗaurin aure wajen 20, 30, sanarwa ko ina ɗaurin aure ne. Amma me ana yin wannan auren ba za ka ba da wata 6 ba, rabin auren nan da aka ɗaura su sun rushe, sun lalace. Me yake faruwa? Ya kamata a tsauna a yi tuntuntuni. Ya kamata masu jagororin al'ummomi, malamai, sarakuna da masu kula da yanayin da wannan ɗin mutane a wannan dagatai da hakimai, ya kamata a zauna ne a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa waɗannan ƙwaƙwalen su zauna su tunanin menene matsalolin da suke jefa mu muke faɗa a cikin irin wannan. Duk irin waɗannan abubuwan ne, barin waɗannan abubuwan ne, barin su ne yake ja mana irin wannan musibar. Na biyu abin da take gaya mata kenan, ma'ana ki ji, ki ji, ma'ana ya ce miki ki yi kaza, ki masa da'a da biyayya. Wannan kawai shine a taƙaice, ki kasance da'a da biyayya. Kisa Hausa ko Hausa suke cewa matan na tuba ba ta rasa miji. Duk abin da kika yi na kuskure da waye da sauran kika je kika nemi cewar wannan, ki masa da'a da biyayya ɗin nan. In wani abu ya faru na kuskure, to ki nemi gafararsa ya yafe miki, shikenan. Shi kansa in ya san cewar da'a kike masa da biyayya, ba wai kin wannan abun ba ne ba da gangan domin ki huce haushin ki ko makamantar irin wannan abubuwan, dole zai daga miki kafa, domin ya san cewar ba da gangan kika masa ba, ba da ganganci kika masa ba. To kin ga wannan manya manyan abubuwa ne guda biyu ta gaya mata wanda yake suna da matuƙar muhimmanci. Abu na uku da ta gaya mata shine me? Ki duk yadda zaki ki yi a matsayinki na 'yata, duk abin da zaki ki ƙoƙarin ki ga cewar mijinki bai ɗora idansa akan wani abin da baya so ba, bai ɗora kansa, bai ɗora idansa ba akan wani abin da yake bai yi masa ba. Ma'ana kamar a nan gurin tana mata tsokaci ne akan maganar tsafta, kula da tsaftar kanta da ta gidan da ta yaranta gabaki ɗaya, misali idan ta same su, domin tsafta ƙashin baya ce a rayuwar aure. Tsafta da kake ganin ta ɗin nan ba ƙaramin abu bace ba, ba ƙaramin armashi take ƙara wa rayuwar aure ba. Ki a karan kanki kullum ki zauna tsaf, ki zauna kwalkwal da ki, ki zauna waswas. Kuma wannan ba shi ke nuna cewar dole wai sai da kuɗi da yalwa da sauransu ba. Nawa ne masu kuɗin ka je gidansu ba za ka iya shan ruwan gidansu ba saboda ƙazanta? Nawa ne? Su suka fi yawa ai. Tsafta a jiki kawai take, ɗabi'a ce, koya ake yi. Amma sau da yawa nawa ne in za ka ce kuɗi ne, wai ni ba da kuɗin da zan tsafta koya da sauransu, wannan ai ba wannan ba ne ba, shirme ne. Nawa ne talakawan da da yawansa sun fi masu kuɗin tsafta? Akwai talakan da in aka ji aka kawo maka abinci a gidansa ko ka shiga yanayin gidansa, wala za ka iya bacci akan a tsakar gidansa. Mai kuɗi, akwai kuma mai kuɗin da idan ka je gidansa nan ruwa ba za ka iya sha ba. Wani in mai kyankyami ne, haɗiyan miyau ba zai iya yi a gidan ba sai kan dole, saboda mai ƙazanta.
Ka je can gun kaza, can nan gurin ga bola, can can an jefar da kaza, an ci kaza, an can gurin matan ka gansu ga sanan yadda ka san irin tono su daga ramin nan, wujiga wujiga ga baki ɗayansu. To ta gaya mata duk yadda zaki ki ƙoƙarin ki ga mijinki bai ɗora idansa akan wani abin da baya so ba, sawa'un a tattare da ke ne ko a tattare da gidanki ko kuma a tattare da 'ya'yanki. Kin ga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Ke a karan kanki kin ga a nan gurin kai tsaye tana nuna mata lalle lalle ya kamata ta kula da tsafta, ya kamata ta kula da tsafta a karan kanta. Ko yaushe ya kasance duk irin yadda kike ke fama da talauci, ki samu ɗan kayan da Allah ya hore miki ɗin nan, idan kika tsaya kika ririta su, to za ki zama yadda kika san tamkar wata sarauniya ce a gidan mijinki. Ko yaushe in dai da ruwa ɗin nan da ɗan kwalli da ɗan mai, to zai wahala kuma a ce an samu gurin da babu su. To ki kasance kin lura da kanki ko yaushe kina cikin wanka, mijinki kada ya ganki buɗuɗuɗu. Abin da zaki saka na kayanki ki wannan ɗinsu, kayan da zaki amfani da su a gida na girki, na wanke-wanke, na sharar gida, na makamantansu ya kasance daban suke. Kuskuren da ake sai ki ga kayanki da zaki sa wannan su zaki shiga kicin da su, su zaki wanke-wanke da su, su zaki share-share da su da sauransu. Sai ki ga atamfarki mai kyau ko lesinki mai kyau ko yadinki mai kyau, amma me ya kasance kin je ya lalace. Sakamakon me? Sakamakon baki iya alkinta shi ba. To kamata ya kasance kina da riga wadda kika ware, wanda da ita zaki ringa shiga kicin, da ita zaki wanke-wanke, da ita zaki share-share. Kina gama wannan ya kasance kina da tsarin ki je ki cire ta, ki je ki fesa wanka, ki zauna kina jiran mijinki. Domin in rigar da kike sawa ne ta koyaushe ta yau da gobe mai kyau, kin ɗauke ta kin saka ta, kina shiga kicin za ta ringa ƙarni, za ta ringa wari, za ta ringa ƙaurin hayaƙi, za ta ringa ƙaurin abinci, za ta ringa wannan. Sannan kuma me, ga gumi kin je kin yi, kin wahala, kin yi wanke-wanke, kin yi je ka dawo, kin yi shara da sauransu. Gumin nan ya haɗe da ga jikinki, ga rigarki tana tsami, ga jikin rigarki tana ƙaurin girki, jikinki yana tsami da makamantansu. Duk ki zama wata iri gabaki ɗaya, sai ya kasance mijinki yana zuwa yana kallon ki, zai ji baya son ya ƙara kallon ki. Insha Allah fitowa ta gaba za mu ci gaba da bayani akan wasiyar da wannan baiwar Allah ta yi wa yarta. Za mu ɗora akan inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya kuma yi mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki